Farkon magana ta cewa ta yi, ai abin da ya faru, group ne suka buɗe na WhatsApp nasu na ɗalibai na makaranta. To ina jin wasu cikin musulmi suna tura wani abin da yake da alaƙa da musulunci, sai ta yi audio ta watsa cikin group ɗin, tana cewa mu fa mun buɗe group ɗin nan ne don mu ɗalibai mu riƙa yaɗa abin da ya shafi test ko assignment ko jarrabawa, ba abubuwan banzan kunne za ku riƙa tura mana ba. To abubuwan banzan kunnan me take nufi? Musulunci. Me ya nuna wannan ne? Don a gaban magana ta sai ta ambaci manzon Allah, ta tura masa ashar. To kaga ta zagi musulunci, ta zagi manzon Allah. To in ba nauyinta aka ɗauka don a wargaza ƙasar nan ba, me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya shafi musulunci a ciki? Illa iyaka kawai sai ki ce a'a, mu an buɗe group ɗin nan ne don a riƙa sanar da kowa abin da ya shafi assignment ko jarrabawa ko wani abu muhimmi na makaranta, amma abin da ya shafi addini a daina shigowa da shi, mu ma muna da addini. Shikenan magana once and for an gama. Mu ma muna da addini, ba ma shigo da namu, kuma kar ku shigo da, an gama. To amma da ke su ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya. Abin da aka karantar da su a coci shine cin mutuncin manzon Allah. Sai ta tsallaka, bata dubi duk magoya bayan da manzon Allah yake da su a duniya ba, ballantana a Sokoto inda take, ta zage shi. Kaga wannan mu abin da muke ɗauka kawai, akwai wasu makiya ƙasan nan masu son su da zata ko ta rikicin addini ko na kabilanci ko na siyasa, shi yasa suka yi amfani da ita. Amma ba kawai me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya shafi manzon Allah ciki? Me ya haɗa ta da manzon Allah? To kaga ta'addancin da ta yi a sanadin abin da ta yi ɗin nan, wallahi zai iya sa a rasa rayukan da dubban mutane in ba kai zuciya nesa ba, dubban mutane. Dan rikicin addini zai iya tashi ko ba zai iya tashi ba? Idan ya tashi, wa ya jawo? Ita wannan yar ta'adda din wa mara tarbiyya, ita ce, ita ce, ita ce. Daga Matthew Bishop Kukah, wannan magana da ka faɗa baka yi adalci ba. Dama mun san kai ba adali ba ne, mun san kuma dalilin da yasa aka dasa ka a Sokoto, cibiyar musulunci. Mu mun sani, mun sani abin da yasa aka dasa. Ai dasa shi akai ko ba dasa shi aka dasa shi akai, mu mun sani. Kuma in ba sa'a ba, kafin ya bar Sokoto sai ya tada mummunan rikicin addini wanda zai baza ƙasar nan. Da haka jami'an tsaro ku yi hatara, wannan na ba ku leakage. Yawwa, dasa shi akai, dasa shi akai. In kuma kuka bari ya tada rikicin addini a Sokoto, cibiyar musulunci, zai fi yaɗu a ƙasar nan. Ƙarshen ta kuma shi ƴan uwansu gudu da shi su ɓoye shi a ƙasar waje, kamar yadda aka yi wa Rabaran Bako wanda ya tada rikicin addini a Kafancan a wajen 80s ɗin nan, aka ɓoye shi har yanzu ba a gan shi ba. To ku yi hatara da shi wannan, jami'an tsaro. Yawa, ku yi hatara da shi. To mu tsallaka mu je kan matasa da suka ɗauki doka a hannunsu. Kamar yadda na faɗa, a musulunci waɗanda suke zartar da hukunci duk da aka zartar, ko na zina ne, ko na shan giya ne, ko na sata ne, duk wani haddi, duk wani abu da aka zartar, wanda yake ɗabbaƙa shi, yake aiwatar da shi, shugaba ne ko wakilinsa, kamar alƙali, shi yake zartarwa. To me yasa waɗannan yara suka ɗauki doka a hannunsu? Abin da yasa suka ɗauki doka a hannunsu, hukumomi suka saka, hukumomin ƙasar nan, gwamnati ne ta saka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwa, gwamnatin ƙasar nan, lalacecciyar gwamnati wadda ba tsari, ba bin doka, ba aiwatar da doka, ba adalci, ita ta sa waɗannan matasa suke ɗaukar doka a hannunsu. Ko mutum ya so ko ya ƙi, haka yake. Me dalili? A Kano akwai da ya zagi manzon Allah, wani ɗan bidi'a, an zartar da hukunci a kansa, ai an kai kotu, an yanke masa hukuncin kisa. An aiwatar? Ba aiwatar ba.
Gideon da ya zagi manzon Allah an masa a Kano, an masa wani abu?